Haɗin kan al'ummar musulmi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala yana ta ga malam da faɗin daidai, ya tabbatar da shi akan daidai. Mu ko muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon jin daidai da kuma karɓar daidai. Jiya lalle malam ya zubar da ko kuma ya bubbugo mana waɗansu halayya wanda idan muka riƙa to za mu ci ribar rayuwa.
Ma ba'ad, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode ma Allah Maɗaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka a daidai wannan lokaci da muka idar da sallan Magrib, domin mu yi wani ƙwarya-ƙwaryan faɗakar da junanmu ga baki ɗaya akan abin da addinin Musulunci ya yi kiran al'umma ga baki ɗaya. Wannan abin da addinin Musulunci ya yi kiran al'umma ga baki ɗaya shine haɗin kai da tabbatuwa akan karantarwan Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da magabata. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allah Ubangiji da ya ce, kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Malamai da suka zo suka ce ma'anan kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas shine al'umman da suka haɗu suka taru, sabila da ba a kiran jama'a umma sai idan sun tattaru sun haɗu guri ɗaya akan manufa ɗaya akan karantarwa guda ɗaya, sai a kira su da umma. To ba da mu zamanto khaira ummatin ba, kan faru ne da haɗin kai da jama'a da kuma bibiya da tabbata akan manhaji na Alƙur'ani da kuma karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma magabata. Amma sharaɗin da al'umma da ta zamanto khaira ummatin, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, ku yi umarni da kyakkyawan aiki. Wasallama ya ce, la ta'murunna bil ma'rufi wa la tanhawunna 'anil munkari aw la yushakanna Allahu an yunzila alaykum iqaban minas sama'i fatuhlikakum kama ahlakat man kana qablakum. Ku yi umarni da kyakkyawan aiki, ko ku yi hani ga barin mummunan aiki, ko ku jira azaba zai sako daga gurin Allah ya shafe ku, ya halakar da ku kamar yadda ya halakar da waɗanda suke gabaninku. To idan an ce azaba zai sako ya halakar da al'umma, ba kaman al'umman da suka shige ne da za a saukar da tsawa ko a yi dufana ko wani abu ba. A'a, Allah Ubangiji zai shigar da halaka a cikinku ba tare da kuna jin halakan tattare da ku ba. Ma'ana Allah Ubangiji zai shafe asar na musulunci a zuciyanku, ya shafe ruhaniyan musulunci a zuciyanku, ya kawar da zuciyanku akan imani, kawai a barku da yumɓu na cewa ku kuna bin Allah, amma ainihin abin da bin Allah yake gadarwa wa jikin mutum da rayuwar mutum an zare shi tattare da ku, ba ku da albarka. Kaga babu azaban da ya kai a ce musulmi yana amsa sunan musulunci amma baya jin ruhaniya spiritually irin na musulunci a cikin zuciyar shi, irin imanin nan na daɗin kusanci da Ubangiji, wanda wannan imani shine magza, shine abin da ake nema. Kuma wannan imani ba abu ne da yake dawwama wa mutum ko da yaushe mutum yana jin kansa cikin haka ba, kamar yadda za mu samu a hadisin Hanzala da ya fito ya haɗu da Sayyidina Abubakar, ya ce, ya Ababakar, na faƙa Hanzalatu, ya Sayyidina Abubakar, Hanzala fa ni fa ina ganin ni munafiki ne. Ya ce, me kai? Ya ce, ina jin idan ina gaban manzan Allah ina jin imani a zuciyana ya cika zuciyana, kaman ma ina ganin mala'iku, kaman sai in ga kaman ba zan iya tunawa da wani saban Allah ba ma. Amma in na tashi a gaban manzan Allah sai na tuna da matana, na tuna da ‘ya'yana, na tuna da wannan, na tuna da wannan, na tuna da sha'awa, na tuna da wannan.
Sayyidina Abubakar ya ce ai wannan mu ma duka muna cikin wannan, mu je gun manzon Allah to mu nemi fatawan manzon Allah. Ka zo manzon Allah ya ce musu wannan hal ne ba'd hal, yanayi ne bayan yanayi. Ma'ana mutum ya dawwama zuciyarsa cikin tsarki irin na mala'iku, haza mustahil, ba zai yiwu ba. Amma ainihin wannan ɗanɗanan da manzon Allah ya ce za ka ta'amal imani man radiya billahi rabban, ɗanɗanan imani da za ka na jin sa a cikin zuciyanka shine magza na ibadan da kake, ma'ana shine sakamakon duk ibadan da kake yi, kana fara ɗanɗana wannan daɗin a cikin zuciyanka. Akwai sahabin manzon Allah Harisatu ibn Malik a hadisin Abdullahi ibn Abbas, da Harisatu ya haɗu da manzon Allah, annabi ya ce masa yaya kawaye gari? Sai ya ce asbahtu mu'minan haqqan, na waye gari yau mu ina tsantsan mumini. Annabi ya ce kaman yaya, ka ban labari. Ya ce ya Rasulallahi azabtu nafsi anid duniya fasawwali hajaruha wa zahbuha fa ashartu layli wa azma'tu nahari فكأني أنظر إلى أرش ربي وكأني أسمع أواء أهل النار وكأني أنظر إلى أهل الجنة يتزاورون. من زن الله سيتي أبصرت فالزم. Da ya ce manzan Allah ni yau ɗin nan imani ne na ji ya cika zuciya na, yau ni ainihin mumini na waye gari. Annabi ya ce me da ya tabbatar da haka? Ya ce yau fa yanda nake jin zuciya na, na ji zuciya na gaba ɗaya ma ba ta duniya, na tsama raina a duniya gabaki ɗaya, ba na bacci kawai ƙiyamun laili nake yi, da rana ban iya cin abinci azumi nake yi, yanzu haka ina ga kaman ga al'arshu, kaman ga 'yan wuta, kaman ga 'yan aljanna suna ziyaran juna, 'yan wuta suna neman ɗauki. Annabi sai ya ce abin da ake so zuciyanka yana samun ɗanɗanonsa kenan, ka nemi tabbata akan wannan abin na rabbana la tuzigh qulubana ba'da iz hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. To ashe al'umma za ta zama al'umma ne idan tana umarni da kyakkyawan aiki, idan tana hani ga barin mummunan aiki, idan ta yi imani da Allah. Wannan ita ce umma, wannan ita ce kuma khaira ummatin ukhrijat linnas, fiyayyen al'umman da aka fitarwa mutane. Sabida me? Sabida muna bin maɗaukaki ne, sai mu ma muka zama khaira umma, khaira nabiyyin. Fiyayyen annabi shine annabi mu, annabi Muhammad. Saboda haka mu ma kuma fiyayyen al'umma ne, sabila da mai gidanmu fiyayyen annabawa ne gabaki ɗaya. Mutum yakan samu daraja saboda mai gidansa. Walimla wa izzul abdi izzu malikihi. Idan mai gidanka babban mutum ne, to ko mai gadi ne kai, to kai mai daraja ne. Sabila da mai gadin vila ba daidai yake da mai gadin kasuwa ba. Kaga dukkansu sunansu masu gadi, amma wannan daban wannan daban, sabila da wancan ya tsara babban waje, wannan kuma ba a babban waje yake ba. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya zo da wannan saƙo wanda take cike da wato haske, haske ta kowane ɓangare, haske cikin zuciya, haske cikin rayuwa, haske cikin zamantakewa, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya nuna menene ƙarfi irin na al'ukhuwal islamiyya, bayan ya yi hijira daga Makka zuwa Madina, farkon abin da annabi ya fara yi shine a ƙulla ‘yan uwantaka. Sahabban manzon Allah al-muhajirun wanda suka fito daga gidajensu suka bar Makka suka zo Madina, sun zo ba mata, sun zo ba gida, sun zo ba sana'a, sun zo ba gona, sun zo ba komai. Annabi da ya zo Madina, wanda suka yi imani sai ce to abin da za a yi, mai mata biyu ya bar matansa ɗaya wa sahabi na almuhajir. Kowa ya san menene mace a gurin Balarabe. Balarabe yana daga cikin wanda suka fi kowa sanin zai iya ba da ransa arha akan ya kare matansa, saboda alfurman mace a gun Balarabe. Amma mai mata biyu zai sake ya bawa sahabin manzan Allah almuhajir. Mai shaguna biyu zai ba ma sahabin manzan Allah almuhajir shago ɗaya. Mai gida zai raba gidan biyu ya ba ma almuhajir ɗaya. Wannan shine farkon al'ukhuwal islamiyya, wanda shine aqdul mu'akha, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fara kullawa tsakanin almuhajiruna da al'ansar. Wannan yana nuna maka me? Yana nuna maka shi yan uwantaka na musulunci, kalma igiyar la ilaha illallah Da Allah ya ce Allahu waliyul lazina amanu yukhrijuhum minaz zulmati ila an-nur wallazina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nuri ila az-zulmat. Wannan al-urwatul wusqa din, igiyan nan na la ilaha illallah, ita ce tafi kowane igiya ƙarfi. Duk wani irin alaƙa da ‘yan uwantaka da dangantaka, babu wani dangantakan da ta kai dangantakan da aka haɗu a la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da zaran kuma an watse, kowa yana jin a can nake, a can nake, a can nake, a can nake, to an yi nisa da la ilaha illallah. Amma idan an dawo jikin la ilaha illallah, mun riƙe igiya ɗaya, to la ilaha illallah ita ce silatul wasli bainas sama'i wad dunya, silatul wasli bainal khalqi wal haqqi. Ita ce igiyar da take sadar da halittu gaba ɗaya zuwa ga Allah. Ita ce tushen da usluha sabitun wa far'uha fis sama'i tuti uklaha kullu hinin bi izni rabbiha. Ita ce wannan jizur din wanda kowane abu da zai je gurin Allah yana komowa ne zuwa ga wannan kalimatu shahada din. To ashe musan la ilaha illallah da sharuɗan la ilaha illallah da amanan da la ilaha illallah take ba wa mutum yana daga cikin mafi girman muhimmancin abin da muke buƙata a wannan lokacin. Girman la ilaha illallah, amincin da take ba wa mutum. Idan mutum ya ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, akwai abubuwa da manzan Allah ya kirgo da kansa. Ya ce al-muslimu akhul muslimi la yazlimuhu, musulmi dan uwan musulmi ne, ba zai zalunce shi ba. Me zalunci? Zalunci shine ka ƙwace wa mutum wani haƙƙinsa, ko ka tilasta shi, ko ka zage shi, ko ka ci duk wani irin nau'i na ka halatta wani abun mutum. To la yazlimuhu wala yahqiruhu, ba zai walakanta shi ba, wala yakhziluhu, ba zai tabar da shi ba. Na zo gurinka ina tsammanin da ka rufa min asiri, ka kirfa mun. Wala yuslimuhu, ba zai miƙa shi ba. An zo ana neman mutum da a cutar da shi, ka ce yana ta can, ba zai miƙa shi ba. Annabi ya nuna kirjinsa ya ce attaqwa hahuna, ku sani tsoron Allah a nan yake, ba a kama yake ba, ba a siffa yake ba, ba a baki yake ba. Attaqwa hahuna bi hasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslima. Annabi ya ce kai, iya ƙarshen sharri shine mutum ya cutar da ɗan uwansa, ya walakanta ɗan uwansa musulmi. Ya ce kullul muslimi alal muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Duk musulmi haramun ne akan ɗan uwansa musulmi jininsa da dukiyansa da mutuncinsa. Idan fa aka ce musulmi shine wanda ya ce la ilaha illallah, shikenan. In ka ce la ilaha illallah shikenan, babu wani ta yanda za a fitar da kai. Ko mutum ya bar sallah bai zama arne kai tsaye ba kawai da zaka ce mishi arne. Dan idan mutum ya bar sallah za a nemi ya tuba ya dawo ya ci gaba da sallah. In bai tuba ba za a saukar da hukunci a kansa, yustatabu salasata ayyam, za a nemi ya tuba na kwana 3 idan da akwai shugaba kenan, shine zai ce to ka tuba ka dawo ka ci gaba da yin sallah. In bai tuba ba za a yi haddi a kashe shi. In an kashe shi da a masa sallah, da a sallaci gawansa, kuma da a binne shi a makabartan musulmi. Kaga bai fita ba, yana ciki. Musulunci igiyansa yana da ƙarfi, babu wani escape ko wani ƙofar da zaka iya fitar da wani musulmi da ya ce la ilaha illallah a da'irar musulunci da zatanka ko da zarginka ko da tunaninka a kansa, babu ruwanka. Umirna an nahkuma bizawahir wallahu yatawalla sarair. Yau an ce maka Usama ibn Zaid shekaransa 15 annabi ya tura shi kwamandan yaki. Aka je yaƙin, aka yi nasara. Amma a yaƙin abin da ya faru, Usama ya ga wani da ya kashe sahabban manzon Allah sun kai guda 8 ko 7 ko 6. Dan ruwayan ya ce hatta qatala nafaran min ashabi rasulillah, ya kashe wasu jama'a. In aka ce nafar su ne jama'an da ba su kai 10 ba amma sun shige 5. Sayyidina Usama ya ga wani yana ta kashe sahabban manzon Allah amma yayi badda kama ne cikin musulmi. Sayyidina Usama sai ya je ya riske shi, ya ɗaga takwabi zai sara kansa, sai ya ce la ilaha illallah. Sayyidina Usama ya ga wannan ai ƙarya ne, ka gama kashe sahabban annabi a gaba na kana arne ka zo ka ce la ilaha illallah, wannan a baki ne. Ya kashe shi. Aka dawo daga yaki, Aka zo da bisharar nasara da komai, annabi na murna, sai wani ya zo ya ce ya Rasulullahi, ga shi fa wani abu ya faru, wani da ya kashe sahabbanka. Da zai faɗa ma sai da ya ce shi ya kashe wane da wane da wane, domin ya yi ta'akidin shi sayyidina Usama ya yi abin kirki ne. Amma ana gama ba da labarin annabi sai aka ga ya fishi, fiskansa ya yi ja. Ya ce a qataltahu ba'da an qala la ilaha illallah, yanzu ka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah. Ya ce ya Rasulullahi, inna ma qalaha khawfan min as-silah, ya faɗa ne yana tsoron kan na kashe shi. Annabi ya ce a fashaqaqta an qalbihi wa ra'aita aqalaha haqqan amla, ka tsaga zuciyansa ne kaga ya faɗa dan tsoron takwabi ne ko ba haka ba? Annabi ya ce ya za ka yi da la ilaha illallah in ta zo ran kiyama, yayi zan yi da ita? Wannan Usaman fa, annabi ya raini Usaman nan a gidansa, ya kai ga annabi yakan ɗaga Usaman nan da shi da Alhassan yana ce Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma. Ma'ana in kana son ka ga garantin yan aljanna in ka gansu da shi da Alhassan, in ka ce ga yan aljanna ba kai karya ba. Amma annabi ya yi kusan ya tsayar da haddi akan Usama, akan ya kashe wani mutumin da bai taba sallah ba, bai taba azumi ba, bai taba wani aiki na alkhairi ba, shi dai ya gama barnansa na kashe sahabbai kuma ya ce la ilaha illallah sau ɗaya. Ka duba fa. Saboda haka wannan la ilaha illallah ita ce majami wanda ta haɗa komai. Musulmi idan ya san menene la ilaha illallah, ya san hatsarin wanda yake cikin zimman la ilaha illallah, to lallai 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 zai tabbatar da cewa duk wani rabuwa da duk wani rashin fahimta da duk wani ƙungiyanci da duk wani saɓanin fahimta bai kai a ce mun rabu akan wannan igiya mafi ƙarfi da shine ya haɗa mu gaba ɗaya ba. Tunda addini nan muna yi ne ma Allah, ba muna yi bane ma wani, muna yi ne don yarda neman yardan Allah, ba muna yi bane domin ishba'u ragabatina, don mu ƙosar da ragabanmu. To amma ta'assubanci da hamajiyya da kuma wani abin da muka ɗanɗana ma zuciyarmu ya saka ba mu fifita wannan alwahdatul islamiyya ne. Saboda haka Allah Ubangiji ya faɗa menene wannan rabewan yake jawowa. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku riƙe igiyan Allah gaba ɗayan ku. Meye igiyan? Shine la ilaha illallah. Meye igiyan? Shine manzon Allah. Meye igiyan? Shine shari'an Allah. Shara'a lakum min ad-din ma wassa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi. Ku haɗu akan addinin nan, kar ku rarrabe kanku ya rarraba, ma'ana wannan ya ce ni kaza ne, wannan ya ce ni kaza ne, wannan ya ce ni kaza ne. Akwai as-sunnatul kauniyya ta rabuwa, ta saɓani, wanda haka Allah ya halicci 'ya'yan adam ba za su taɓa haɗuwa guri ɗaya ba, kowa da akwai irin yadda ya nausa. Na'am, da akwai wannan saɓani, sunna ce ta rayuwa. Dan idan ka kalli saɓani da kyau, kai tunani mai zurfi, da ka ga saɓani bai bar wani abu ba cikin rayuwar ɗan adam. Saɓani har da kai da kanka da kanka kana samun saɓani da kanka. Wa ya fi kowa kusa da kai? Matanka, kuna samun saɓani. Yaya kake treating ɗin wannan saɓanin? Iyayenka, gidanka, familinka, kana samun saɓani. Yaya kake treating ɗin wannan saɓanin? A ƙungiyan naka da kace ni ɗan kaza ne, akwai saɓani. To saɓanin kowanne ne za mu iya kare shi mu mutunta shi. Saɓani na haɗuwa a la ilaha illallah ne ba za mu iya kiyaye ma Allah wannan ba? Yanda Allah yake so ya gan mu mun haɗu, ba za mu kiyaye ma Allah wannan ba. Amma idan muna da saɓani a ƙungiyarmu, wannan abu ne namu na gida, kar a yi aji mu tona ma junanmu ko mu fasa mu cikin mu wuka. A'a, wannan saɓani ne namu na family, ishin family bai kamata wani ya shigo ba. Wannan ishin family din fa bai kai haɗuwa cikin la ilaha illallah ba gaba ɗaya, bai kai ba. Wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku haɗu ku riƙe igiyan Allah ga baki ɗayan ku, kar ku rarraba. Wala tanaza'u fatafshalu wa tazhabu rihukum.
Kar ku yi jayayya sai ku ɗaiɗaita, sai ku samu alfashal, ku yi felin, ba da ku yi nasara ba. In aka ce alfashal shine ga ka da ƙarfinka, ga ka da komanka, amma ka gagara yin nasara, shine fashal, ka gagara yin nasara. Fatafshalu wa tazhaba rihukum, ƙarfinku ya watse, ba da ku razanar da kowa ba, sabila da ba ku da haɗin kai, ba ku da kalma. Saboda haka idan muka dawo zuwa ga musuluncin nan da manzon Allah ya ce mana al-Islam an tashhada Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'tiya zakata wa tahujjal bait wa tasuma Ramadan, wannan shine musulunci. Duk abin da ya biyo bayan wannan to wani abu ne da aka za a iya samun saɓani a kai. Kuma samun saɓani a kai bai kai ka zara takwabi akan ɗan uwanka, kana ma burin, kana ma jin cewa ba ma musulmi ba ne ma shi, kana ma jin ma inda wani musiba zai same shi to kai bai same ka ba, banda kai a ciki. Zai ma mutu ka la'ance shi ka ce madalla, ko ya yi hatsari ko wani abu ya samu musulmi. To mun fa wannan fa yana nuna alaman cewa ba gaba ɗaya musuluncin mun yi nisa gaba yin musuluncin, in dai wannan mummunan virus ɗin yana cikin zuciyarmu da fikirmu. To farkon abin da ya kamata ka sani shine kasancewa waye kai. Kai musulmi ne, ni musulmi ne, to shikenan duk wanda ya ce la ilaha illallah wallahi ya kuɓuta. Almuslimu man salima almuslimuna min yadihi wa lisanihi. Musulmi shine wanda musulmai suka kuɓuta daga hannunsa, suka kuɓuta daga harcensa. Ba ruwanka. Ga irin koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a tsakanin sahabbansa dangane da musulunci. Sayyiduna Bilal ibn Rabah da shi da Abu Zarri, wani abu ya faru a tsakaninsu na saɓani. Sai Abu Zarri al-Ghifari ya nuna Bilal ibn Rabah ya ce yabna sauda, kai ɗan baƙan mace. Bilal ibn Rabah ya zo gun manzon Allah yana kuka ya ce ayyarani Abu Zarrin bi ummi, Abu Zarri ya aibata ni da mahaifiyana. Manzon Allah ya ce ina Abu Zarri yake? Innaka mru'un fika jahiliya, amma har yanzu kai akwai jahiliya tattare da kai, sakalat ka ummuka, baka samu kyakkyawan tarbiyya ba. Abu Zarri ya kama kuka, ya je ya saka kumatunsa a ƙasa ya ce ba zan ɗaga kumatuna ba sai ka saka ƙafanka ka taka ya kai Bilal, kai ne maɗaukaki, ni ne ƙasƙancacce. Sayyiduna Bilal ya kama kafaɗinsa ya ɗago shi, suka rungumi juna suna kuka. Ma'ana babu ta'assubanci ko kwa unsuriya, launin fata, ba addinin launin fata ba ne. Bilal ibn Rabah yana cikin manya-manyan sahabban manzon Allah, yana cikin 'yan aljanna, baki ne. Salmanul Farisi annabi ya yi ilhakin sama ya ce a familinmu na ahlul baita anan zai fito, baki ne. Babu wani fifiko tsakanin musulmai sai da abin da mutum ya fifita da shi na tsoron Allah da biyayya ma Allah. Me annabi ya faɗa a hijjatul wada? Hijjatul wada shine hajjin bankwana, huduban bankwana, wasiyan da annabi yayi ma al'ummansa, wasiyan da ta cancanta a rubuta ta daga ba da ruwan zinare ma saboda tsadanta. Yace ayyuhan nas inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha. Ku sani da dukiyanku da jininku da mutuncinku haramun ne ma junanku kamar yadda wannan ranan yake da alfurma, kamar yadda haramun ne a kashe wani, a halatta jinin wani a farfajiyan Makka, to haka haramun ne a gare ku. Inna dima'akum wa amwalakum haramun alaikum ka hurmati yawmikum hadha. Ayyuhan nas mal faqru aksha alaikum. Annabi ya ce ba na tsoron muku talauci, ku sani ba ina tsoron a baya na ku zama talakawa ba, ni ba na muku tsoron wannan. Yace lakin aksha alaikum duniya, duniya nake ji muku tsoro, an tunafisu haka ma tanafasuha, ku zo kuna wawaso akan duniya, kuna rigima akan duniya kamar yadda waɗanda suke gabaninku suka yi munafasa akan duniya. Fatuhulikakum kama ahlakatuhum, sai duniya ta halakar da ku kamar yadda ta halakar da wanda suke gabaninku.
Kaga ashe dukkan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koma ga Allah, zuciyansa yana ɗaure da wannan al'umman da kuma haɗuwan kan wannan al'umman akan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Zan Allah ya ce wanda ya fuskanci alƙiblanmu, ya yi imani da Allah, ya yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya zama ‘yancacce daga dukkanin wani abu na cutarwa. Ba fa iya ma sai wanda ya zama ya yi imani ya zama musulmi ba. Wannan sharaɗin baya da alaƙa da wai sai mutum musulmi ne, baya da shi. Yana alaƙa da kawai idan mutum sunansa mutum, yana da alaƙa da duk wani halittan Allah. Saboda Annabi ya zo ne don ya shuka rahma, ya shuka bazra, ya shuka wato ƙwayoyi na rahama da jin ƙai a cikin zukatanmu domin mu zamanto mutane, mutane na gasken gaske. Saboda haka dukka waɗannan su ne abubuwan da ya kamata mu koma a kai mu dudduba. Annabi da ya ce latattabi'unna sunana man kana qablakum hazwal qazzati bil qazza hatta law dakalu juhra dabbin lattaba'tumuhum. Sahabbai suka ce faman? Annabi ya ce za ku bi hanyar waɗanda suke gabaninku, ɗani bayan ɗani, taku bayan ɗaku, ko da sun shiga ramin damo ne sai kun bi su. Annabi ya ce, sahabbai suka ce ba mu gane ba, al-yahudu wan nasara. Annabi ya ce faman? Kana nufin za mu kwaikwayi Yahudawa? Annabi ya ce ƙwarai ƙwarai da gaske. To wallahi tallahi wannan shine cutan da yake damun mu a al'alamul Islami gabaki ɗaya. A al'alamul Islami rabuwan kai shine abin da ya fara girgiza daular musulunci. A zamanin Sayyiduna Abubakar musulunci ya ci gaba da yaɗuwa yana nausawa. Zamanin Sayyidina Umar musulunci yana nausawa har Europe, Turai, har Afirka. A zamanin Sayyidina Usman aka ci gaba da futuhat, aka fara samun saɓani, aka fara samun saɓani. A ƙarshen rayuwar Sayyidina Usman akan saɓani na wani abu, na'am, akan saɓani na halin da wato wasu suke ciki na son mulki, suka zo suka kashe Sayyidina Usman. Musulmi ne, ‘ya'yan musulmi. A cikin waɗanda suka shahadantar da Sayyidina Usman da akwai ‘ya'yan sahabbai, manya-manyan sahabbai. Suka zo suka ce dole Sayyidina Usman ya saka hannu ya rubuta musu daman cewa su je Misra su karɓi shugabancin Misra. Babu yadda za a yi Sayyidina Usman ya mayar da daular musulunci daga shi sai familinsa. Sayyidina Usman ya musu rubutu ya ce ku ji, ku ce na yarda a baku. Suka karɓa, suna hanya aka shirya bita da ƙulli irin na munafurcin da har yanzu a cikin musulmai ake irin shuka wannan munafurce-munafurcen, ake ba ma Yahudawa daman da za su zo su karya kashin bayan musulunci. Aka ɗauko stamp ɗin Sayyidina Usman bai sani ba, aka yi rubutu aka ce wai Sayyidina Usman ya ce waɗannan duk in sun isa Misra a kashe su gaba ɗaya, kar ma a saurare su. Suna cikin tafiya kawai sai suka ga hadimin Sayyidina Usman yana zuwa, ɗan gidan Sayyidina Usman wanda in duk aikan da Sayyidina Usman da yi shi yake aikawa. Suka tare shi, suka caje shi, suka ga wasiƙan, suka budu, suka karanta. Sai suka dawo suka kewa gidan Sayyidina Usman sati biyu ko fitowa baya yi. Sun ce ko ya fito ya tsige kansa daga kan shugabanci ko su kashe shi. Ya ce shi ba zai tsige kansa ba. Manzon Allah ya ce Allah zai girmama ka, za a nemi kuma ka sauka akan wannan girman, kar ka sauka. Ya ce ba zan sauka ba. Sati biyu baya fita, sati biyu sai dai a san da barbarun da za a yi a shiga masa da abinci. Ranar sati na biyu suka haura ta katanga, suka yanda ake yanka rago haka suka yanka Sayyidina Usman. Kai kwantar da shi suka yanka shi. Yana karanta suratul Baqara, yana ɗauke da azumi, ka yanka shi. Aka zo aka ce to yanzu a dawo a zo a nemi Sayyidina Ali ibn Abi Talib ya zamo shine khalifan musulmi. Aka zo aka nema Sayyidina Ali yaki. Aka zo aka sake abin nan, Sayyidina Ali ya ga in bai zama khalifan nan ba to za a cutar da musulunci. Sayyidina Ali ya karɓa. Da ya karɓa nan ma aka sake shekewa.
Munafukai suna ta safara da munafurci tsakanin manya domin a rarrabe, a rarrabe, a rarrabe. A nan ne fa fitina aka samu khawarij suka fito suka yi ta abubuwan da suka yi. Khawarij aka ce Mu'awiya dai bai sallama ya yi mubaya a Sayyidina Ali ba, ya ce shi sai an fito da wanda suka kashe Sayyidina Usman, sabila da wanda suka kashe Sayyidina Usman din sun je sun furmutsi cikin mabiya kawai, sun je sun furmutsi suna nuna suna cikin yan goyon bayan Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ya ce to ku bari in zama kalifan da kowa ya mun mubaya'a, nan ne dan samu daman da zan iya yanke hukunci, amma wancan akwai wani shugaba bayan ni, yaya zan yi in iya yanke hukunci? Ya faɗi wannan, aka ƙi, aka yi ta ƙulla munafirci, har matan annabi sai da aka shigo da ita cikin wannan munafirci. Me saɓani, aka yi yaƙi sosai. Daga ƙarshe aka nemi a tsayar da yaƙin. Sayyidina Ali ya ga dai cutar da musulunci ake yi, zan an kashe sahabbai dubu dubban ɗaruruwa ko dubbai sama da 40,000 an kashe sahabbai, su suke kashe kansu da kansu. Ka rubuta aka ce da Allah a tsayar da yaƙin nan. Haka Sayyidina Ali ya yadda. Yaddan da ya yi yana hanya a Harur, Khawarijawa suka ce wannan yardan ne bai musu daɗi ba, saboda haka su ba su yarda da Sayyidina Ali ma suka kafirta shi, Sayyidina Muawiya ma suka kafirta shi. Khawarijawa suka fito, Murji'a suka fito, Ƙadariya suka fito, Mu'tazila suka fito, Shi'a dama tana nan. Shi'a ma ta zo da irin nau'o'inta, Rawafida da kuma Shi'a Imamiyya da Shi'a Isna a Shari'a, kowanne. Kullu hizbin bima ladaihim farihun. To wallahi tun daga ranar da aka fara samun wannan manya-manyan mushajara, musulmi zai iya ɗaga takwabi akan ɗan uwansa musulmi. To tun daga lokacin musulunci yake fama da waɗannan cututtuka, virus, wanda har yanzu ya tawalladu fi qaumin, muna tasowa ma a haife mu cikin wannan ƙungurumin rashin fahimtar la ilaha illallah, har mu rayu muna ganin cewa duk wanda ba irin namu yake yi ba bai iya ba, shi kan ma ba ma musulmi ba ne. Ba haka ba ne, ba haka ba ne. Musulunci sauƙi ne, addinu yusrun. Idan ba dan saɓani ba da babu wani kafirci bai isa ya yi lidin a duniya ba, bai isa ba wallahi. Kafirci bai isa ya nuna ma duniya yatsa ba. Amma a yanzu su kafiran duniyan su suke juya duniya, kuma dole duniyan ta bi su, sabila da su sun haɗu sun dunkule guri ɗaya, sun fahimci cewa musulunci a rarrabe suke kawai. Saboda haka wannan rabuwan kan ba zai ƙare ba, amma mu sassauta shi ma kanmu, mu yi addini ma Allah, kun ji? Mu bauta ma Allah, mu nemi yardan Allah. Akwai sahabin da ya ce, ya Rasulallahi, ni sallah biyar zan yi, in yi azumi, in na yi azumi, in yi hajji in ina da iko, ba dan iya ƙara komai ba, zan shiga aljanna. Annabi ya ce za ka shiga. Ya ce ba zan fa iya nafila ba, sai shafa'i da wutiri da sauran wanda ni duk baran iya wannan ba. Annabi ya ce kai dan aljanna ne, babu wahala. Yassiru wa la tu'assiru, bashiru wa la tunaffiru. A sauƙaƙa, a sauƙaƙa, a fahimci cewa addini addini ne mai sauƙi. Mu bar cusa wa mutane hamajiya da ta'assubanci mai tsanani da za mu mance da ainihin lubna, wanda shine lubna mafi ƙarfi mafi girma, shine lubna la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine halin da al'ummanmu suke ciki, suna buƙatan a faɗakar da su, suna buƙatan su ma san menene ma musuluncin. Don wani yana ganin musuluncin nan na gidanmu ne, in iya wanda ya saka irin uniform ɗin makarantanmu shine musulmi, amma da shi uniform. Iya wanda ya fahimci ra'ayin wani shine musulmi. A zamanin sahabban manzon Allah an yi saɓani da annabi ya ce babu wanda ya imani da Allah da ranar alkiyama ba zai yi sallah ba sai a Zulhulaifa. Sahabbai suka fita a hanya, sallar la'asar ya zo, sahabbai suka ce lokacin sallah ya yi, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta, tunda lokacin ta yayi mu tsaya mu yi sallah. Annabi ba yana nufin dole dole kawai sai mun isa can ba ne, ba za mu bari lokacin sallah ya fita ba.
Wasu suka ce mu bari annabin ya yi umarni ya ce sai a Banu Quraiza za mu yi sallah mu tsaya mu yi, mu ba za mu yi ba. Aka rabe gida biyu, waɗannan suka tsaya suka yi, waɗancan suka tafi. Dukkansu suka zo suka ce gashi mun samu saɓani ya Rasulullahi kaza. Annabi ya ce dukkan ku kun yi daidai, babu wanda ya yi laifi. Shi fa wannan saɓanin jizur ɗinsa idan ka bi hatta a Alƙur'ani, karanta Alƙur'ani da akwai saɓani a karanta Alƙur'ani mala. Amma dukkanmu mun yarda Alƙur'anin nan na manzon Allah ne, kuma Ƙur'anin nan namu ne, alƙiblan nan namu ne, Annabi Muhammadin nan namu ne. To tun da mun yarda akan waɗannan, sauran wane ya ce ni na fahimci zan bi wane shine limami na, ko ba shi ya bi wane, tunda dukkanin addini yanzu ana bin sa ne a limamai ne. Duk kowane addini mutum yake, inda na musulunci ne, to wani limami ne jagoransa. Hatta a kira'an Alƙur'ani, kila limamin ka shine Imamu Warsh Annafi'i, kila limamin ka shine Imamu Hafs, kila limamin ka shine Qalun, kila limamin ka shine haka ne. A mazhaba limami na Imamu Malik ni na karɓa, wannan Imamu Shafi'i, wannan Imamu Ahmad ibn Hanbal, wannan Imamu Abu Hanifa, shikenan. Babu wani barahasa ko rigima wanda akan wannan barahasan da rigiman zai sa mu fitar da junanmu a musulunci, mu ji cewa mu wulaƙanta junanmu, mu halatta mutuncin junanmu, mu halatta mutuncin kowa. Wannan shine wala tanaza'u fatafshalu wa tazhaba rihukum. Lokacin da musulunci ya shiga daular Andalus, Spain, a ƙarshen mulkin Banu Umayya, ƙarƙashin Abdurrahman Dakili da kuma khalifa na wannan lokacin Musa, aka shiga ta kogin Morocco, Maghrib, nan wajen Maghrib suka shiga suka yi yaƙi. Akwai sarki sunansa Luzairiq, suka yaƙe shi. Musulunci ya shiga. Musulunci sai da ya kama ko'ina a Spain, a Europe sai da ya kama ko'ina, ko'ina musulunci yake kawai. Amma ba wai an tilasta ma kowa sai ya yi musuluncin ba ne, amma musulunci shi yake shugabanci. Sai da ya shekara 800, daga wannan daular sai wannan daular, daga wannan daular sai wannan daular, sai da aka yi daula guda shida. Manya-manyan malaman musulunci wanda yau tura wanda suke da science da technologies da aka samu mafi yawan ulum ɗinsu suna ɗaukowa daga ulum na waɗannan malaman musulunci, irin su Ibn Sina, musulmi ne, a Andalus yake, irin su al-Imamul Qurtubi a Andalus yake, irin su Abu Zaidin al-Qayrawani a Andalus yake, irin su Ibn Rushdi a Andalus yake. Manya-manyan falasifa wanda Ibn Sina lokacin da ya yi wafati, su abin da turawan suke nema ma a nemo musu kansa, su suna ganin cewa da akwai wani abin da za su iya samu cikin dima, cikin kwakwalwansa, saboda ilimi. Musulmai ne. Aka samu manya-manyan kitatuman malaman musulunci. Ka duba dai al-Qurtubi, al-Imam al-Qurtubi, wannan shahararren littafi al-Jami'u li ahkamil Qur'an na al-Imam al-Qurtubi ne, dan Andalus ne. Aka yi ta yaɗa musulunci. Musulunci kan ma ya zo Afirka ma babu yaƙi, Mali a zamanin Mansa Musa, wanda har wasu Fulani suke ba da tarihi cewa ai su daga nan ne ma ainihin danginsu na kabilan Fulani ya fara fitowa, daga Uqbatu bunu Nafi'i ne lokacin da ya zo shi Mali ya kawo musulunci, sai ya auri 'yar sarkin Mali Bajja Manga. To daga nan suka fara haifan Fulani. Amma wasu sun soki abin sun ce Fulani ne dai suke so su rataye kansu da Larabawa. Amma dai ana faɗan haka, ana karanta haka. Babu yaƙi, babu komai. Mansa Musa wanda ake magana shine mafi kuɗi da dukiya a cikin sarakuna. Haka musulunci ya yaɗu fa. Amma me ya kawo karyewan daular Andalus? Wallahi saɓani. Saɓani. Al-Imam al-Qurtubi yayi bayani wannan karyewan daular Andalus din shine saɓani da rigiman mas'alolin da ba su kai sun kawo ba, da rigiman mazhaba, da rigiman ta'ifiyya, da rigiman kaza, da rigiman kaza.
Nan ne aka zauna ana ta wannan rigiman, su kuma sun je sun haɗa kansu da ƙarfinsu gaba ɗaya. Gaba ɗaya sun haɗa kansu da ƙarfinsu, as-salibiyun da Yahudawa ma gaba ɗaya sun haɗa kansu da ƙarfinsu. Suka zo suka yi ɓarnan da suka yi ma duniyar musulunci wanda har yau ba a mayar da wannan ɓarnan ba. Irin littattafan musulunci da suka lalata, mafi girman libirarin duniya. Sabila da a lokacin Banu Umayya ne da daular su ta karye, su ne suka tare suka koma Spain. Su suka tare suka koma Spain, suka je suka gina wannan makarantu na musulunci, makarantu na al-lughal arabiyya, makarantu na ulum. In an ce ulum shine ilimin science, ilimin technology, ilimin kaza, ilimin wanda yanzu idan ka je ka bincika wanda ya fara feɗa mutum aka operation ɗinsa musulmi ne, wanda ya fara fitar da ɗaƙa na jirgin sama musulmi ne, wanda ya fara fitar da ɗaƙa na electric musulmi ne. Duk haka aka je yana rubuce, yana rubuce, duk suka sassace waɗannan littattafan, sauran littattafan suka watsa su cikin ruwa, suka yi ta kashe mutane, suka mayar da kogin nan da yake tsakanin Maghrib da wannan yankin suka mayar da shi kogin jini. Gaba ɗaya ma kogin sai da ya canja, suka kashe kowa. Me ya ja wannan saɓani? Shi kuma wannan duniyan, wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Wannan duniyan ba mu kaɗai Allah ya halitta ba, har wanda kake ce masa arnan shi ma duniyan nasa ne, kuma in yayi abin da zai samu duniyan Allah zai bashi, Allah kuma zai bashi nasara a kanka. In baka yi abin da ya kamata ba Allah zai bashi nasara a kanka. Kar ka zaci wai nasara shine dan kai musulmi ne, ka ce la ilaha illallah, kana sallah, kana addu'a, shikenan ka ƙara nasara. Idan dai har wancan wanda ba musulmin ba ya fi ka gaskiya, ya fi ka sanin kanun, ya fi ka tsayuwa, ya fi ka samun wanda zai haɗa kai da su, dole kowane abu yakan hayya ne ta hanyar al'asbab. Al'asbabu su ne alwasa'ilu ila al-haqa'iq. Dole sai ka biyo sababi ka iso zuwa ga ainihin haƙiƙa, ma'ana ka iso zuwa ga manufanka. Babu wanda zai ce ya hau jirgin sama ba tare da matuki ba, matuki ne ya tuka. Saboda haka dole al'umman a wannan lokacin da suka mayar da wannan saɓanin shine a shugulul shagil, to sai kuma wannan abin ya zama musu abin da Allah ya faɗa, fatafshalu wa tazhaba rihukum, ƙarfi ya raunana, aka wargaje, kowa ya kwashi kashinsa a hannu. Nan ga daular Abbasiyya sun zo sun haɗe, sun daɗa haɗewa da junansu Abbasiyawa, sun dira akan ‘ya'yan Sayyidina Ali. Suna ganin waɗannan muka bar su suna nan su ma za su zo su ƙwace mana wannan mulki. Ya haƙi faɗa faɗa malam. To wannan shi ne wanda kuma a yau idan ka kalli duniyan da muke ciki a yanzu, yana daga cikin cutan ma da yake damu mu ma ba mu ma san a wata duniya muke rayuwa ba ma. Ita kanta duniyan mun jahilce ta. In banda mun jahilci duniyan da muke rayuwa a ciki, wannan sabanin me zai haifar ne? Me zai haifar? Me zai kawo? Me zai gyara? Tun kafin a haife ka, a haifi kakanninka ake saɓani. Wanda suka yi jayayyan sun gama jayayyan, sun kare, sun gadar da jayayyan ma wasu, wasu sun gaji jayayyan, za a ci gaba da jayayya, ana gadar da jayayya. Na'am, ba jayayya jayayya, na'am, in jayayya na ilimi ne wannan ba laifi ba ne, amma jayayyan da zai shagaltar da kai bil ahammi, da abin da ya fi maka muhimmanci, to wannan jayayya ne da zai kifar da kai, ya kifar da duk wani ƙarfin da Allah Ubangiji ya baka. Saboda haka ruhin musulunci da yake jikinmu ya kamata yana numfashi. Ruhin musulunci da yake jikinmu ya kamata yana sadarwa. Wannan karantarwar na wai in ahadun minal mushrikin istajaraka fa'jirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'mana, ya kamata ya zamanto hayyun fi qulubina. Kana zaune da wanda ba musulmi ba ma ka nuna masa halin musulunci, ka nuna masa mutunci, ka nuna masa nagarta, ka nuna masa karamci, ka nuna masa sadaka, babu kiyana, babu ƙarya, babu cin amana, ba ba ba. Amma musulmi ya cika da duk wani irin dauda, sai maganin ƙungiya kuma ya zo sai ka ja ido ka ce wallahi kai ne kaza. Ka gyara kanka ma kama zamanto musulmi standard.
Mutum na ƙarya, yana cin amana, yana cin haramun, yana zagin mutane, yana hasada wa mutane. Kai yanzu ma akwai cutukan da muna da shi ma ba mu ma san muna da wannan cutukan ba ma. Ta hanyar cutukan sai muna ganin kamar mu wasu bayin Allah ne tsarkakakku. Ka gane, muna cuta ne abin da Allah baya so, cuta na ƙiyayya, amma sai muna shigar da abin muna mayar da ita ibada ne ma wannan abin. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hala an gane wannan magana, cuta ne kake tare da shi, amma kai wannan cutan ma cuta ne fa na haramun, amma wannan cutan ma kai kana ganin biyayya kake yi ma Allah, lada kake nema. To har yaushe ma mutum zai gane ma yana tare da cutar? Da'un da wiyyun ma abarra saqimuhu in lam yusa'ad bid dabibil munjidi. Ta ya za a yi ka gane kana da cuta ka warke? Ba maganan warkewa. Hasada ya ciciyi mu, ya kama al'ummanmu, don haka ya ruguza tattalin arziki. Don babu yanda hasada zai je ya yi katutu sai ya ruguza duk abin da kuke da shi, sai ya ruguza wallahi. Amma darasi ɗaya ne akan duk wanda ake masa hasada. In ana maka hasada, ka ƙyale mai hasada, ka ƙyale shi. Isbir ala madadil hasudi fa inna sabraka qatilihi annaru ta'kulu ba'daha in lam tajid ma ta'kulihi. Ka haƙura da hasadan mahasadi. In ka bar shi ya gama hasadan, ka gashi ya gama hasadan, to wutan shi da ta cinye, domin duk wutan da aka kunna ba a ɗaura mata komai ba, to ita da ta cinye kanta da kanta ta zama toka. Duk abin da mutum yake yi ma wani, to kansa yake yi. Me yasa Allah ya ce wala talmizu anfusakum? Da Allah ya ce wala talmizu anfusakum, ana maka maganan kar kana maganan dan uwanka, kana zumdan dan uwanka, amma Allah sai ya ce anfusakum, sabila da idan ka ci naman mutum bayan bayanan naman kanka ka ci. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akihi maitan fakarihtumu. Duk abin da ka yi ma wani, to musiban kanka zai dawo.